بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسنى بسنتهم وتبع آثارهم إلى مدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In bayin Allah, muna nan dai a cikin wannan babi mai albarka, babin watan babul mubadarati ila alkhairati, watan babin da yake bayani akan yin gaugawa ga ayyukan alkhairi. Wataƙila baka san me ne ba, wataƙila baka san abin da zai biyo baya ba idan ka jinkirta aikin alkhairi. Mun yi bayani akan muƙaddima da yawa har mun zo ƙarshen muƙaddimar. Sannan yau za mu tashi ne a ainihin farkon hadisi, ko kuma hadisi na biyu za mu tashi a kan shi. Yanzu mun gama akan hadisi na ɗaya a wannan babi, za mu tashi a hadisi na biyu mai lamba ta 88 a ainihin wata Riyadu Salihin. Hadisi shine kamar haka: an abi Sirwa'a, ya ce an abi Sirwa'a, ya ce bi ƙasar sini المهملة وفتنها أي عقبة بن حارث رضي الله تعالى عنه قال: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة، أي بالمدينة أسرا، فسلم ثم قام مسرعا فتخطب رقاب الناس إلى بعض حجر نسائه، ففزع الناس من سرعته، فخرج عليهم فرأى أنهم قد عجبوا من سرعته، قال: ذكرت شيئا من تبري عندنا فكرهت أن يحبسني أو يحبسني فأمرت بقسمته. والحديث رواه البخاري. باين الله a wannan riwaya kenan. A wata riwaya kuma yake cewa kuntu khalaftu fil baiti tibran min as-sadaqa fakarihtu an ubayyitahu ay at-tibr faqata'u qita'u zahabin ila aw fidda. Watan manzo sallallahu alaihi wasallama na ɗaya dai mutum ne mai son alkhairi ga kansa, kuma yana so ma al'umma alkhairi, kuma yana ƙoƙarin kullum ka yi gaugawa wajen aikata alkhairi. Kamar can bayan inda ƙur'ani ka ce mana wasa'iru ila magfiratin min rabbikum, watan ku yi gaugawa wajen dukkan aikin da ya zama na alkhairi ne, don kada ka bari duniya taimaka wance kali, don ba dole ba ne ka samu abin da ke so a bayan ƙasa. Wannan ya sanya ake jiya maka tsoron mutuwa ka taimaka mufaja'a. Wannan hadisi kamar yadda Manzo Sallama ya faɗe shi, yana cewa shi Harith Uqbatun bin Harith ya ce na yi sallah bayan Manzo sallallahu alaihi wasallama a garin Madina, sallar la'asar. Bayan manzon Allah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya yi sallama, mu ma mun yi sallama. Qama musri'an, sai manzon Allah ya miƙe cikin sauri, cikin hanzari. Fatakhattaba riqaban nasi, sai ya kamo hanya yana tsallaka tsallaka wuyan mutane, yana tsallakawa wuyan mutane. Ba'du hajar nisa'ihi, ai ila ba'du hajar nisa'ihi, ya kama hanya zuwa sassan ɗakunan matansa. Fafazi an nasu min sur'atihi, sai mutane suka yi gauga suna ma'ana mamakin irin wannan sauri da manzon Allah yake yi zai shiga cikin ɗakin iyalinsa. Fakar da alaihim, bayan ya shiga sai ya hutu. Fara'a annahum qad ajibu, sai ya ga mata ko kuma mazaje waɗanda suka sallah a bayansa suna tsaye suna kallon manzon Allah, wai mai fidda shi haka? Suna mamakin irin wannan sauri da ya yi wajen fita.
Ƙala, sai yake ce musu, bisa ɗabi'a ta manzon Allah, duk abin da ya yi sallallahu alaihi wasallama, to sai ya dawo ya bai wa mutane labarin abin da ya yi ko kuma labarin abin da ya sanya ya yi hakan. Zakartu shay'an, sai ke ce musu, zakartu shay'an, na manta ne da wani abu. Ma'ana ya manta da shi a cikin ɗaki kuma ya zo ya koma sallah. Ya ce ina kamar ina cikin sallah kenan, sai ya turo da wani abu wai shi tibir. Kalmar tibir ɗin nan shine ko dai yankin azurfa ko yankin zinari. Wannan abin nan a'a na sadaka ne ko kuma abin da ya kamata ne a ce an raba, amma annabi ya manta bai fito da shi ba, a raba ma talakawa, a raba ma dakarun Allah wa'inda suke zuwa yaƙi. Sai ce fakaritu an yi habisa ne. Sai manzon Allah ce sai ni ji tsoron kada mai kamawa ta kama ni, ya Allah ciwo ne, ya Allah mutuwa ce, tun na riga na tuna akan wannan aikin ba, wannan abin ba haƙƙina ba ne, bari in sauri in fita shi. Wannan ya sanya ni sauri na ce bari gani in fita. Fa'amartu bi qismatihi, sai ne umarni da aje a ɗauko shi a raba mutane. Hadithin Bukhari ya rawato shi, gashi nan a kitabul azan, watan ainihin babin man salla bin nasi fa zakara hajatan fataqata, ma'ana fataqataha aw fataqatahu. Watan wannan hadisi dai ko ba komai yana gwada mai yadda manzon Allah yake gaugawa wajen aikata alkhairi. Kuma watan wannan zai bayyana mana har yau manzon tsira sallallahu alaihi wasallama wannan abin da yayi watan sababi ne na fita ka aikata aiki, ko da kuwa wannan aikin watan ana ganin a iya jinkirtawa. Isauri aikin alkhairi ne, ba a jinkirta shi. Me ya sanya ba a jinkirta aikin alkhairi? Don baka san abin da zai biyo bayan ka ba. Wannan hadisi yana gwada maka watan halaccin yin aiki don Allah, aikin ƙwarai kuma cikin sauri. Kada kai kasala, kada ka yi wasa akan dukkan aikin da ka san na alkhairi ne, don kai dan adam baka san abin da zai biyo bayan ka ba. Yanzu mutuwa ake ta yi, sai ka fita kanka dawo a ce dan uwanka ya mutu. Yau nawa aka yi wani yaro bawan Allah ɗanmu ne, ya je aiki ya dawo yana azumi, ya shiga bayi waye wanka ya ɗan jika jikinsa. To dai yaron sai ɗauko shi aka yi daga bayi sai asibiti, duka bai yi ɗan lokaci kaɗan ba sai mutuwa yi. Duka wannan ina baka labari bai wuce kwana 3 ba. Yaron nan ko saurayi ne ko aure bai ba. So wannan shine abin da ya kamata ɗan adam ya gane. Allah ta'ala idan zai kawo maka mutuwa ba shawara yake da kai ba, idan zai turo ciwo ba shawara yake da kai ba. Ashe abin da ya kamata to ka yi aiki, fafirru ilallah, ku yi gaugawar zuwa ku yi aikata ma Allah aiki na ƙwarai don kada lokaci ya wuce. Abin da ya kamata yi, watan shi ɗan adam ya kamata ya zama kayyisan, mai dabara, mai wayo. Saboda me? Ya alamu lima ba'dal mauti wala tatahawan, ka sani menene za a yi bayan mutuwa, to kada ka yi wasa. Laraba suna cewa la tu'akhiru amal al-yawmi ila gadin, da dai kar ka yadda ka jinkirta aikin yau zuwa gobe. Idan ka yi sakaci to za a waye gari kan goben, aikin goben na yau baka yi shi ba, na goben kuma ya sarke maka. Wa idza kana al-insanu fi umuri dunya yakunu musri'an, kai co abin mamaki, dan adam idan yana da wani wata muhimma ma'ana a cikin al'amarin duniya sai gan shi ya fi kowa sauri. Idan aiki a gayyace ka, to in ƙarfe 3 ake buƙatar ka aikin uku biyu da rabi kana wurin. Idan taro za ku yi ƙarfe 7, 6:30 kana wurin. Wannan al'amarin duniya ne fa. To ashe ita ma lahirar ya kamata sai kai sauri ka yi da ka ba samu dama, watan bene, watan ka samu ainihin watan damar da Allah zai baka, ka yi aiki da ita. Fa innal wajiba alai, abin da ke zama wajibi a kanka ya kai dan uwa, fi umurul akhirah an yakuna kadhalika bal aula.
Idan har ɗan adam zai iya kokowa, mace in tana aiki misali kamar na banki, kuma ba a ɗaya ƙafa, in baka zo ba za a kulle gate. Za ta zo tun safe, ko da mijinta bai tashi ba, za ta yi wanka ta shirya ta tafi ta baka a gida. Na san matar take zuwa wata koyarwa a wata makaranta. Makarantar suna da ɗan irin injin nan da ake sa ɗan yatsa haka, har idan ka zo latti zai gane. Dole kuma in baka dangwala hannunka ba, baka da kuɗin wannan yinin. Wallahi ƙarshe dai in gaya maka, wannan miji nata don wajen neman duniya fa za a wallahi mijin nan nata, in gaya maka, wallahi kafin ya farka bayan ya sallah asuba ya dan kwanta da dan yi bacci, sai dai ya farka ya gabata nan. Sai ƙarshe ma dai sai ta ɗauko mai yarinya mai aiki ta rinka sa mai ruwan zafi, ta ɗumama mai tuwo, ita tafi wajen aiki. To idan ɗan adam yana iya wannan gaugawa wajen tsare alkawari tsakanin shi da mutane, mai yasa ba zai tsare wa ubangijinsa alkawari ba? Dan uwa Allah, kana ganin watan wannan ba abin mamaki ba ne? Ka yi ƙoƙari idan aka ce a'a gaugawa muke yanzu, to kai ma Allah ta'ala aikin da yake shine mafi kyakkyawan abin da za a bi ma'ana watan ka tsare aikinka, ka yi gaugawa wajen yin aikin da Allah yake buƙata don samun lahira. Wannan shi fi dacewa sama da abin da ake kokowa a kai shi da duniya. Qala tabaraka wa ta'ala, Qur'ani yana cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. A'a, yayi abin da kuke yi shine kuna fifita abin da ke zuwa na rayuwar duniya, ma'ana kuna mantawa da lahira. Wal akhiratu khairun wa abqa. Alhali kuwa gidan lahira shi yafi alkhairi kuma shi ne dawwamammen gida. Inna hadha lafi sufil ula. Lalle wannan shine abin da ake rabbace a cikin ainihin watan littattafai na farko, Sufi Ibrahim wa Musa, kamar littafin Annabi Musa da Ibrahim. Al'umma, ina so in ce gidan duniya da gidan lahira gidaje ne guda biyu. Ko dai ka gyara gidan duniya ka kuma gyara lahira. In kana son lahira ta yi ma kyau, to ka gyara wurin ya kyau kamar yadda kake a nan. Wani malami yana gaya ma al'umma, yana gaya ma wani malami, yana kuka, mutumin nan yana ganin lokacin mutuwarsa ya yi, gashi ta ƙila ba ya aikin ƙwarai ba. Sai yake tambayar wannan mutum, ya ce me kake mu kuka? Ya ce bai san inda za shi ba. Sai ce kai co, da ka gyara gidanka da lahira kamar yadda na duniya yake, da abin ya yi ma kyau. Da ka samu gidan duniya, gidan lahira kai ka sa mai tiles, ka sa mai lantarki, ka sa kaza, ka sa kaza, ka sa kaza, to da abubuwa sun ma kyau, kuma da ka ji daɗi, da abubuwan ba su yi ma kancal ba. Amma yayin da ka watsar da gidan lahira ka gyara gidan duniya, ga motoci, ga kaza, dole ko ta duniya ta maka wasa kamar yadda tema magabatan ka wasa. Ya Ubangiji Allah, ka rufa mana asiri. Nan za mu tsaya mu dan sha ruwa kafin mu dawo mu dora da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.